Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a yau duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman wasanni da aka murza. Gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, kamar da ka sani, an buga babban wasa. Fafutuka da aka yi yayin da biyu daga cikin jerin ƙungiyoyi guda uku da suka fi taka rawa a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila sun tunkari junansu. Da za mu dubi wannan wasan karawar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal da Manchester City, kafin daga bisani mu dubi wasan Liverpool da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brighton gabaki ɗaya lokaci guda. Sai mu dangana gasar La Liga ta ƙasar Sifaniya, mu ji wainar da aka toya karawar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ita ma da abokiyar karawanta na Athletic Club a daidai wannan lokaci. Da ma sauran bayanai, Barcelona har yanzu makomar Xavi Hernandez ana nan ana tafka muhawara akai, Manchester United makomar Erik ten Hag, Chelsea makomar ɗan wasa Conor Gallagher da kuma ɗan wasa Reece James duka a cikin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Zamu dubi waɗannan bayanai, yayin da a can ƙasar Faransa ɗan wasa Kylian Mbappe shi ma har yanzu akwai sauran bayanai a kansa, kuma za mu dubi wannan ba'asi da ya fito bayan ƙungiyarsa ta PSG ta samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Marseille da ci 2-1, wance da ci 2-0 a wasan da suka murza. Na ga Basho ya kira ni ya kai sau nawa. Saboda Allah ka kira ni don kun ji masu shine wani ku buga gasar zakaru, ku yi ƙoƙari ku ci gasar zakaru ne, ku buga da su Madrid ɗin nan ko su Bayern ku ci su, shine abin da za ku zo kuna kiran mu a waya, ba don kun ci wani Marseille ba. Da Allah da Annabi. Kai mu dangana cikin tattauna mu dubi jerin kungiyoyi da kuma manyan gasanni da aka murza. Ba kofin gajiyayyu wanda aka ba da tazaran maki 12 ana kiran mutane don a musu magana akan gasan da aka yi irin wannan tazaran ba. Kai a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila an kai ruwa rana. Kwarai ko da gaske an yi fafutuka 100% an yi barin wuta, amma fa sai dai wasan gaskiya bai kai ga tsammanin abin da muke buƙata ba. Magana ta gaskiya kenan. Dan wannan wasan mun yi tsammanin za a yi ruwan kwallaye, ko da za a yi canjin zama irin 2-2 da muke hangowa. Amma malam an tashi a wasa 0-0 babu ƙwallo a raga, wasa bai kayatar ba kenan. Fafutuka ne aka yi wanda sai mutane wanda suke da sha'awar ƙwallo ne wasan zai musu daɗi, wanda suke so su ga da masu rasuwa suke fafutuka a bakin layi, kowa yana nuna iyakar iyawansa da kuma iyakar ƙwarewarsa a gaban layi a wannan wasa. Amma ka san abin da ban fahimta ba dangane da Arsenal guda ɗaya shine menene Leandro Trossard zai a dinga saka shi yana fara wasanni masu muhimmanci wa Arsenal. A wannan kakar duk wasanni da ya buga masu muhimmanci ya taka rawa a ciki. To hasali a wannan wasa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City ma ya kasance shine dan wasan da ya fara kai harin zira ƙwallo da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Wannan wasan da suka murza kusan mintuna 65 Arsenal bata kai hari ba sai da ya shiga kai wannan hari, harin da ya kai a minti na 85 a wannan karawa da suka yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City. Ban san me Leandro Trossard zai ya fara murza. Ka san me, Arteta yana da matsala. Dole ne in faɗi wannan, Arteta yana da matsala. Bayan da za a ce Leandro Trossard ɗin nan ana ajiye shi a benci. Daga watan Disamba da suka yi gwagwarmayar nan zuwa watan Janairu da suka fara taka rawa bayan sun je ƙasar Dubai sun dawo, daga nan Leandro Trossard yana ɗaya daga cikin 'yan wasa a togar Arsenal wanda suka fi taka rawa. Karawa da Porto ya zura ƙwallo, ya zura ƙwallo a karawa da Liverpool, wasanni masu matuƙar muhimmanci. A wannan kakar yana da ƙwallo 7 a gasar ajin Premier, yana da 3 a gasar zakaru. To menene dalilin da zai sa ba za a saka shi ba? Saboda Jesus ya dawo dan wasan da ka fi so, to Jesus in ƙwallo nawa ci a wannan kakar? Wani gudumawa na musamman ya ba tawagar Arsenal? Karawa da Nottingham Forest ne ina ga ko Luton Town da ya shiga sha ƙwallo shikenan. Kuma bayan wannan ƙwallon ma da ya ci, Saka ya ƙara ƙwallo. Kwarai ko da gaske ba mun manta ba ne, muna sanar da dukkan bayanan. Amma dai ya kamata a dubi lamarin Leandro Trossard a tawagar Arsenal, kuma Arteta ya kamata ya sake tunani idan har yana buƙatar lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Wannan wasa wasa ne wanda aka yi fafutuka sosai a cikinsa. Manchester City ta mamaye ƙwallo gabaki ɗaya wannan wasa. Ta tare ko ina da ko ina inda ana maganar riƙe ƙwallo ne a wannan wasa. Amma fa sai dai an yi taka tare ne a tsakiyar fili, musamman rawar da Declan Rice ya taka wajen ganin ya hana Kevin De Bruyne ba da nasa ba'asin a cikin wannan karawa da suka fafata. Gashi ma Rodri duk dai fafutuka kawai suka bai samu abin da yake buƙata ba, saboda Arsenal ta ɗaura kanta. City ta zo da ƙwallo gaban akwatin yadin 18 na Arsenal, sai dai a gara nan a gara can. Kuma dama suna so su shiga ne ta tsakiya, ta nan suke so su shiga saboda a nan ƙarfin su yake. Erling Braut Haaland, Phil Foden da Bernardo Silva gabaki ɗaya nan suka zo suka taru. Da Pep Guardiola gane ya kamata su koma gefe su dinga kai harin zura ƙwallo, shine ya sako dan wasa Jack Grealish da kuma Jeremy Doku, wanda babu abin da suka yi, kawai dai sun shiga cikin filin wasan ne sun buga wasa. Amma malam tsaron bayan Arsenal ɗin nan, a nan kan dole ka yaba Mikel Arteta gaskiya, saboda ya gina wata katanga ne na musamman a wannan ɓangare na ganin ya hana a zira wa Arsenal kwallaye. Kawai shine.
Amma dai sun sha wuta kan, amma sun tare gabaki ɗaya, billahi lazi sun yi ƙoƙari sun tare dukkan abin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City ta kawo a wannan wasa da suke fafutuka. Dan dai an kai hare-hare kan, amma hare-haren da mai tsaron raga baya kallo, sai kuma a ta kai kawo a gaban akwatin yadi na 18, shikenan babu wani abin kirki da togar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City za ta iya nunawa a cikin wannan wasa na ganin cewa fa tabbas ta nuna ƙwarewa da kuma iyakar iyawanta a wannan wasa da suka murza a daidai wannan lokaci. Sun samu damammaki kam ko shakka babu, amma sun gagara amfani da waɗannan damammaki. Shine inda matsala na yake da su kuma. Ƙwarai da gaske ya kamata a ce babbar ƙungiya irin wannan da suke fafutukar neman lashe manya-manyan kofuna su taka rawa irin waɗannan lokuta masu muhimmanci, amma abin ya gagara. Kamar yadda na faɗa, Kevin De Bruyne ya ɓata. Erling Braut Haaland kan ma in ne maganar sa ma kunya nake ji wani lokaci, dan gaskiya babu abin da yayi yadda ka san ba Haaland ba haka ya buga wannan wasa kawai tashi tafi gida. Kwarai ko da gaske na ga tsohon dan wasan Manchester United Maro Keane yana suka, yana cewa wai dan wasan gasa mai daraja ta biyu ne a ƙasar Ingila, wai Championship bai kamata ya je buga ga tsiya bayan duk uban ƙwallon da yake cin Manchester United din su. A cikin wannan wasa da ake buga shi, mun tattauna da Abdullahi Balalo, yana cewa mu jira, mu jira, mu jira, har aka tashi ni dai ban ga komai ba. Sarkin yaƙin Arsenal kuwa na san ruwa tare a zuciyarsa, amma dai sun tsira da mutuncinsu. Shugaban magoya bayan Arsenal din Barista ya bata ta can ta can, ni ban ma san ina yake, Allah kadai san ina shiga. Ko azumin ne a garin kallon Arsenal din ne hankalin sai tashi har ya manta da wayansa a wani wuri, sai Allah, amma ba mu san masa ba. Kwarai ko da gaske, amma dai wannan wasan gaskiya ni dai a nawa ɓangaren bai min yanda nake so ba tsakani da Allah. Na so a ce ko da za a canja ras a 2-2, ƙwarai da gaske, in kuma za a samu nasara 3-1, yau wasa ya kayatar kenan, an samu abin da ake buƙata a kowane ɓangare. Amma mallam shiru kawai kake ji, an buga wasa an tashi kawai babu wani sakamako shikenan. Amma ka san waye ci riba dangane da wannan wasa? Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. Billahi lazi ita ci gagarumin riba dangane da wannan wasa da aka buga, saboda su dama sun riga sun samu nasara a wasan su tun da suka fafata shi, dan su suka fara buga wasa tun da misalin ƙarfe 2. Bayan nan sai suka koma suka ɗauki shayin suna sha suna kallon karawar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City da Arsenal. Ni ma bari sha shayi na. Kwarai ko da gaske ni ma hankali na kwance yake, bai dame ni ba. Akwai wanda na ga yana ce mun ya ga shayi na canja kala yake daga lokaci zuwa lokaci, wai har wani abun zuƙa ke da shi. Kai kana shayin yaran zamani kuwa, ina ga ma ka rabu da mu kawai, ƙwarai da gaske ka rabu da mu ne yaran zamani, suka baye ne suka tsufa. Duk da ya ce wai yanzu yana zawarcin budurwa a shafin Kura, duk wanda take buƙatar saurayi ta neme shi. Ai kuna da namban waya na, in dai har kina nan kin wannan shugaban mu ga bari mu ya miki kawo Buhari, kawai ki neme ni a waya, zan haɗa ku, wallahi ba wani dogon magana, ƙwarai da gaske zan haɗa ku. Insha Allah, musamman ma idan kina yankin Laraba wannan, cikin sauƙi ma za a haɗa ku a daidai wannan lokaci gaskiya. Bayani na gaskiya shine ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ta yi amfani da damanta, duk da cewar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brighton ta so ta mata tauri, amma duk da haka ɗan wasa masu nagarta malam suka zuba mai akan wannan taurin ya zama yayi laushi, suka jika shi da ruwa, suka bi ta kan ƙungiyar ta Brighton suka wuce. Kaga ƙwallo na biyu da Liverpool ta zira malam, yadda ka san Allah mafarki, aka buga ƙwallon tap tap tap, aka canja ta, aka kawo ta. Kaga ƙwallon da mai sunan shi Alexis Mac Allister ya gara Mo Salah, Salah yana karɓar ta kawai sai zare, ina gama iyawa ne, billahi lazi iyawa ne wannan, karara a fili ya fito dangane da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool a wannan wasa da suka murza da Brighton. Jurgen Klopp ya yi gwagwarmaya daga lokaci zuwa lokaci a karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brighton, amma sai dai a wannan karan lokaci mafi mahimmanci daga cikin lokutan da ya tunkari ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brighton a wannan mataki da suke fafutukar gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, suke tafka fafutuka a kowane sassa na ganin sun lashe wannan kofi, sai gashi ya samu sakamakon da yake buƙata, kuma ƙungiyarsa ta Liverpool a daidai wannan gabar ta saka kanta a matakin da ya dace a yunkurin da suke na sake lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila karo na ƙarshe ƙarƙashin jagorancin Jurgen Klopp mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. Na gaya ma an buga ƙwallo a wannan wasan, ka bari kawai wasan ya mun daɗi. Sarauniyar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool Jamila Muhammad ita ma har ƙara shayi take shirin kawowa saboda wannan wasa ya mata daɗi, duk da na saka ta a gaba bayan karkare wasan na ce ai sun haye rijiya da bani, amma haye rijiya da bani a duk da kun yi ƙwallo kan dan ƙwallo kan kun buga, dan ko ke sai da ke banka ba da ba'asin cewa har yanzu da ƙwallo 30 Liverpool ta kai, tabbas haka abin yake, amma ka kalli sakamakon zaka ji haye rijiya da bani yayi. Dan Danny Welbeck kamar yadda Alkasim ya faɗa, wallahi ya zuba masa ruwa zuciya, shi ma ya yarda ce wallahi da gaske ya gaske Danny Welbeck wannan ƙwallo da ya zira tabbas ruwa tare a zuciyarsa. Alkasim kenan mutanen ƙungiyar ta Liverpool a daidai wannan gabar.
Bari mu jira mu ga rawar da Liverpool za ta taka malam a wannan kakar daga yanzu a ƙarshen kakar wasa. Amma dai yanzu su ne a matakin saman teburi, kuma su ne da Mo Salah wanda yake taka rawa a wannan kakar a cikin togarsu, kuma su ne suke da tazaran maki 2 tsakaninsu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, 67-65. Manchester City tana 64 kuma ita ne a ruwa. Da a ce Arsenal ne a wannan mataki, da yanzu ana lissafin cire su a cikin jerin ƙungiyoyin da suke fafutukar neman lashe wannan kofi. Saboda me? Mun san cewa ba su kai ga wannan mataki ba tsakanin da Allah. Amma Manchester City ne, komai yana iya faruwa, baka isa ka ce gashi ba sai an gama. Saboda a gasar ajin Premier ƙarƙashin jagorancin Pep Guardiola, duk da yanzu gaskiya kansa ya kulle, billahi ladi kansa ya kulle, amma dai dole ka ba su damar su. Kuma a Manchester City da yanzu abin da ya fara damuna shine raunukan 'yan wasan baya fara karuwa a daidai lokacin da suke shirin tunkarin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a gasar cin kofin zakaru. Kwarai ku da gaske, a togar Manchester City dama babu Ederson mai tsaron raga, babu John Stones, babu Kyle Walker, ga Nathan Ake ya bi su. Kwarai da gaske, kaga yanzu ana lissafin mutane kusan huɗu kenan wanda suke fara murzali da ƙungiyar ta Manchester City a tawagar farko a ɓangaren tsaron baya, duka babu su a wasan da suke shirin murza, duk da akwai sauran kwanaki gaskiya kafin a tunkari wannan karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid za ta yi da ƙungiyar ta Manchester City. Amma fa duk da haka dole ne Pep Guardiola yanzu ya shiga cikin nazari da kuma lissafi tare da zuba ruwa a cikin buta ya fara sha saboda ya samu kwanciyar hankali, dan rashin 'yan wasan baya tashin hankali ne gaskiya. Sai ya ƙara jajircewa wajen ganin ya samu wasu daga cikin waɗannan 'yan wasa, musamman ma Kyle Walker, saboda shi zai tunkari Vinicius Junior a mun sani. Da shi karan kansa Ederson mai tsaron raga, duk da Ortega yana taka rawa, da kuma John Stones, duk da cewar Ruben Dias da Manuel Akanji suna ƙoƙari, sai Nathan Ake shi ma duk dai ya kamata a ce ya samu wasu daga cikin waɗannan 'yan wasa gaskiya a shirye wajen tunkarin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City ko in ce Real Madrid a gasar cin kofin zakaru. To mu je Real Madrid din mana tunda mun zo ga wannan matakin. Amma kafin sannan mu je shagon Ana Ruwa Herbal Medicine a daidai wannan lokaci. Shagon Ana Ruwa Herbal Medicine shago ne wanda ya kwana biyu yana kama ka bayanai dangane da al'amarin da ya shafi maganar rashin lafiya. In dai wai har kana fama da wani rashin lafiya ne kowane iri ne, ka je shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ka gaya musu damuwarka, in Allah yadda ba za ka ji kunya ba. Hasali ma sai dai ka ji daɗin rawar da za su taka ma wajen ganin cewar ka samu cikakken lafiya, ka samu sauƙi ko shakka babu. Ka dangana shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ka gaya musu damuwarka, musamman cututtukan da ka kwana biyu kana gwagwarmaya da su, abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, gwagwarmayan yau daban na gobe daban. Ka je wannan shago ka ce musu fa tabbas ga abin da yake damun ka, kuma Allah da za ka samu magani mai nagarta wanda zai kama sauƙi. Akwai maganin Sanami Aniu wanda magani ne mai matuƙar nagarta, ga tasiri ga kuma amfani. Tabbas idan ka je shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ka karɓi wannan magani na Mi'aniyu za ka ji daɗin sa, saboda rawar da zai taka ma wajen ganin cewar ka murmure daga jerin cututtuka da suka haɗa da matsalar mahaifa, matsalar haihuwa, ciwon ƙirji, ƙaiƙayin gaba, cututtuka da mata suke fama da shi wajen yin al'ada, ciwon ido, tari ko cututtuka da ake ɗauka wajen yin mu'amala da iyali. Duka dai shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ya kama maka sauƙi dangane da waɗannan jerin cututtuka baki ɗaya. Ka dangana ka mallaki wannan magani na Mi'aniyu wanda fa tabbas magani ne mai nagarta ga tasiri, yawa da mutanen da suka yi amfani da shi a sassa daban-daban a faɗin duniya da suka kai shi a wannan shafi sun zo sun yi godiya kuma sun yaba wannan shago saboda rawar da ya taka wajen kama musu magungunan masu nagarta. Akwai maganin Red Lion shi ma a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine wanda magani ne na ƙarfin gaba in dai har kai namiji ne ka mallaki wannan magani, tabbas zaka zo kai godiya saboda rawar da zai taka ma a daidai lokacin da kake buƙatar maganin Red Lion ya taka ma rawa. Ka je shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ka ce musu Red Lion kake buƙata, in aka baka shi zaka zo ka gode. Ko shakka babu akwai maganin hawan jini a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine, inda wai hawan jini ne matsalanka, kana gwagwarmaya da hawan jini, tashi faɗin ka gabaki ɗaya ƙare akan hawan jini, ka je ka ce musu hawan jini ne da kai, a baka wannan magani mai nagarta. Mallam idan ka sha wannan magani sai ka dawo ka ci a ƙara ma, saboda rawar da zai taka maka insha Allahu wajen ganin cewar ka farfaɗo ka ci gaba da takarwar da ya dace. Ka je shagon Ana Ruwa Herbal Medicine akwai maganin kansa, cutar da ake gwagwarmaya sosai wajen samun maganin ta asibiti. Idan ka je ƙungiyar in ka je shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ka karɓi wannan magani na wato kansa, tabbas za ka samu sauƙi insha Allahu idan kuma kai amfani da shi. Shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ya kawo maka maganin ciwon ƙoda, magani ne shi ma mai matuƙar nagarta, magani ne mai matuƙar amfani ko shakka babu. Duba da cewar shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ɗin ya kawo wannan magani wanda zai kawo maka sauƙi wajen matsalar ciwon ƙoda. Akwai maganin ulcer a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine, in dai wai ulcer ne da kai, ka je shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ka ce musu ga damuwarka, in Allah ya yarda za ka sha mamaki Saboda irin wato rawar da wannan shago zai taka ma wajen ganin cewar ka murmure daga wannan cuta. Ka lalubi shagon Ana Ruwa Herbal Medicine akan 08025307274 da kuma 07033773112 su ne jerin lambobi wanda za ka iya lalubar shagon Ana Ruwa Herbal Medicine akai domin ganin cewar ka mallaki magunguna masu nagarta, magunguna masu matuƙar amfani, magunguna masu matuƙar tasiri wanda za su tallafa maka wajen ganin cewar tabbas ka samu sauƙi ka kuma murmure. Kafin mu tsallake ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid mu daga wato Manchester City mu dangana Real Madrid, bayani na gaskiya shine sai yanzu abin ya ƙara faɗo mu. Manchester City karo na farko kenan tun shekara ta 2022 a watan Maris da aka dakatar da ita daga zura ƙwallo a wasa a gasar ajin Premier da Crystal Palace ta aikata haka. Shekara 2 ƙwarai kwa da gaske. Pep Guardiola mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Manchester City bayan wannan gwagwarmaya ya yi magana dangane da jadawalin wasanni da ƙungiyar take shi. Ya ka ba a cewar daga nan za su tunkari Aston Villa da misalin ƙarfe 8:15 a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila a tsakiyar mako, kafin daga bisani su dangana su murza wasa da Crystal Palace ƙarfe 12:30 a ranar Asabar. Daga nan su dangana birnin Madrid ranar Talata, wanda ƙungiyar ta Real Madrid tana da kwanaki 9 wanda ba za ta sake murza wasa ba. Pep Guardiola har ba a siya ba da na cewa yana buƙatar ƙarin kwana ɗaya da zai huta tawagar 'yan wasan su huta. Wannan hutu da Madrid ta samu yana da matuƙar muhimmanci saboda 'yan wasanta za su fito a shirye na tunkarin wannan wasa. Abin ya bani mamaki nima da na ga tun daga yanzu har sai mako mai zuwa kafin Real Madrid za ta murza wasa a gasar La Liga ta ƙasar Sifaniya. Abin ya bani mamaki gaskiya. Amma dai duk da haka wannan ba uzuri ba ne ga Manchester City. Dan wasu 'yan wasan ma sun fi so suna buga wasa akan su ta atisaye saboda atisaye ya fi wahala sosai mako, amma tawagar Madrid atisayen za su yi ta yi daga nan har ƙarshen mako mai zuwa kafin su buga wasa, daga nan sai su shirya tunkarar Manchester City. Kuma ina ga wasan sa mako Juma'a ne haka aka shirya musu na gama. Abin da akwai lamarin akwai tsiya a cikin gasar Premier ne da hukumar ƙwallon kafa ta ƙasar Ingila ba sa taimakon abubuwa. Kaga Liga an ɗaga wasan PSG saboda su samu hutu su shirya tunkarar Barcelona. Ga gasar La Liga kusan wasan mako guda aka ɗage saboda jerin ƙungiyar su shirya tunkarar abokan karawarsu. Gasar Premier ne baka ji wani abu makamancin haka ba. A gasar La Liga ta ƙasar Sifaniya, Real Madrid ta taka rawa ƙwarai ko da gaske, ya tabbata cewa ta buɗe wannan tazara kuma yanda yake bayan rawar da ɗan wasa Rodrigo taka. Babu ɗan wasa Vinicius Junior. Abin da yake cikin kaina tun da Rodrigo sha ƙwallon farko, nazarin da nake gabaki ɗaya ƙare akan maganar yadda za a yi idan ɗan wasa Kylian Mbappe shiga cikin wannan tawaga. To waye ne zai buga wannan gurbi na lamba 11 a cikin tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid? Inda Vinicius yake so kenan, inda Kylian Mbappe yake so kenan, inda ɗan wasa Rodrigo yake so kenan. Dan ko an ki ko an so babu wanda zai gaya min cewa ba nan ne gurbin da Vinicius yake so ba. Saboda a wannan kakar duk lokutan da babu Vinicius Junior, Rodrigo idan ya buga wannan gurbi sai ya sha ƙwallo. Amma fa kada ka manta shi ma Vinicius Junior ya sha irin wannan ƙwallo sak a karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Girona. To yaya mai horaswa zai da irin waɗannan 'yan wasa masu nagarta baki ɗaya da ake shirin tara masa a cikin tawagarsa? Madrid ta taka rawar da ya dace saboda dama abin da take buƙata sakamako ne a wannan wasa, kuma ta same shi, musamman ma sakamakon wannan rawa da Rodrigo dan wasan gaba na ƙungiyar ta Real Madrid ya taka ya zira waɗannan ƙwallaye biyu, wanda hakan ya kai lissafin Real Madrid a cikin jerin 'yan wasanta wanda suka zira ƙwallaye 10 ko fiye da haka a gasar La Liga ta ƙasar Spaniya zuwa mutum uku: Vinicius Junior, Jude Bellingham da ɗan wasa Rodrigo. Duk gasar La Liga babu wata ƙungiya da take da 'yan wasa guda uku wanda suka zira ƙwallaye fiye da 10 a wannan gasa sai ƙungiyar ta Real Madrid a daidai wannan lokaci. Dan wasa Rodrigo ya nuna iyakar iyawansa. Rodrigo ya nuna iyakar ƙwarewansa a gaban raga. Rodrigo ya nuna wa duniya abin da zai iya idan har ya samu wannan gurbi a daidai wannan lokaci na taka rawa wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a ɓangaren lamba 11 a cikin wannan tawaga. A tawagar Real Madrid gabaki ɗaya wannan kakar ita ne ƙungiyar da ta fi zira ƙwallaye daga wajen akwatin yadi na 18, saboda ta zira ƙwallaye 8 daga wannan gurbi, wanda hakan ya bayyana maka karar a fili irin rawar da tawagar 'yan wasan Real Madrid ɗin suke takawa. To dama kana da irin su Federico Valverde, na ji mamaki da na ga Valverde ƙwallo ɗaya zira a wannan kakar a gasar La Liga, amma na san a gasar Zakaru ya ci ɗaya mai kaman 10 wannan ƙwallon da ya sha Napoli. Kai malam, ƙwallo ta buga a wannan gurin, ina ga maka billahi lazi jibganta yi tsakaninsa da Allah da ya halicce shi, ta je ta shiga zare kuma bata yawa ba. Daɗi na da shi ke da shi in ya dunkule da ki ƙwallo malam sai golaye da gaske kafin ya iya turewa. Madrid ta samu abin da take buƙata wannan wasa, amma akwai muhawarar da ake tafkawa dangane da bugun da kasi mai tsaron gida da ya kamata a ce an ba Real Madrid, wanda haka yake.
Ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Athletic Club shi ya mai da wannan ƙwallo. Aka zo aka ce satar gida ne, wannan kuskure ne. Satar gida kan satar gida ne, ba satar gida ba ne. Yana ciki idan da Bellingham ne buga wannan ƙwallo, ƙwallon ba ta taɓa jikin Bellingham ba ko na minti ɗaya. Haka ƙwallon ta zo ta wuce ta fita. Dan wasa Rodrigo ya ji aka taɓa shi a cikin akwatin yadi na 18 ya faɗi. Wanda bugun da kai sai mai tsaron gida kamata a bayar, amma ba a ba da ba. Wannan kuskure ne gaskiya daga hukumar gasar La Liga ta ƙasar Sifaniya. Duk da na ga tafi da Real Madrid ya zo yana ta kawo bayanai dangane da wannan al'amari, amma na ce masa dama mafi muhimmanci shine nasara. Nasara kuke buƙata kuma kun same ta 100%. Yawa ina dai ƙara tuni da Allah da Annabi, duk wata budurwa wadda take tunanin wai tana son saurayi irin ɗan gaye ɗin nan, yawa ɗan zamani, kawo Buhari yana nan. Ƙwarai kwa ya ce ki yana kasuwa, ya tallata kansa, musamman kina yankin Larabawa, ehe ki zo kawai. Za mu ga yadda lamarin zai kasance. Ai kuna da namba na, kula libin mu tattauna sai a saita abin kawai a ga yadda za a yi da kawo Buhari insha Allah. Kwarai ku da gaske na san sarkin yaƙin Real Madrid na jina, ban sani ba ko ya baka wannan bayani. Ya kawo min bayani a hukumance, shi da kansa ya kawo wannan bayani. Yawa ba ni na tilasta masa ba, amma ya zo ya kawo min bayani har kalubalanta na yake, saboda ya kwana biyu da gaya min wannan bayanin ban zo na ba da wannan shelan ba. Kwarai ku da gaske to yau Rodrigo irin wannan ƙwallon da ya buga irin ta wannan bayanin na ka a daidai wannan lokaci. Eder Militao ya dawo. Lokaci mai matuƙar muhimmanci a cikin kakar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Kaga yadda 'yan wasan Real Madrid suke taya shi murna, magoya bayan ƙungiyar ta Real Madrid suke taya shi murna saboda ya dawo cikin wato fagen daga a cikin togar Real Madrid bayan dogon lokaci da ya ɗauka yana jinya. Dawowarsa yana da matuƙar muhimmanci. Zai buƙaci lokaci sosai gaskiya kafin ya murmure ya goge ya kuma samu wato abin da ake buƙata ɗan wasa ya samu kafin ya shiga fagen daga ya dinga murza wasanni kai tsaye da kuma akai-akai wa tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, saboda tana matuƙar buƙatar sa. Abin da yake ƙara ɗaure min kai shine wai a gasar La Liga ta ƙasar Spaniya babu ƙungiyar da ta kai Real Madrid iya tare gida. Duk da raunin David Alaba, Antonio Rudiger a wani mataki, Eder Militao shi karan kansa, Thibaut Courtois hasali mai tsaron raga babu shi, amma duka suka taka wannan rawa. Abin akwai mamaki a ciki. Kuma duk da haka a wannan kakar wasa 43 so biyu aka doke Real Madrid, kuma ƙungiya ɗaya tak ta doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a wannan kakar. Abin akwai ɗaure kai a cikin gaskiya. Sosai ma kuwa. Zai ɗaure maka inda ya ga cewa irin waɗannan alƙalmar ƙididdigan zaka na bi dangane da Real Madrid da kuma rawar da suke taka a manyan gasannin da suke fafatawa, gaskiya akwai damuwa. Saboda abin zai ɗaure ma kai sosai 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 sosai. Za mu jira mu ga yadda lamarin zai kasance wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, wanda har yanzu tana gasar cin kofin zakaru, tana kuma fafutukar neman lashe gasar La Liga ta ƙasar Spaniya. Gashi ta buɗe tazara da ke tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ya koma yadda yake a daidai wannan lokaci. Za mu jira mu ga lamarin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid yadda zai kasance nan da 'yan kwanaki masu zuwa. Tsallake bayanai dangane da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid kuma dangana Manchester United. A United bayanin da yake fitowa guda ɗaya wannan mataki shine na ga magoya bayan Manchester United a wani mataki suna ta sukar Erik ten Hag, suna ta sukar sa, mahukunta suna bayyana ɓacin ransu dangane da irin rawar da United take takawa, suna ta dai ƙorafe-ƙorafe daga sassa daban-daban dangane da mai horaswa Erik ten Hag. Kaga wannan hayaniyar da ake gaba ɗaya na wani rahotanni da suke ta alakanta shi da nan da can, ake ta cewa zai tafi, ana cewa zai zauna, Sir Jim Ratcliffe ya fito ya magana a kansa, a ce wannan yau, a ce wancan gobe. Kaga wannan duka da sun ɗauki wannan ƙarfin nasu ne duka suka saka shi a cikin yunƙuri da suke na inganta tawagar da ya fi musu wallahi. Da ya fi musu 100%, saboda in ba haka ba ba su da wani mafita guda ɗaya. Mafitan shine 'yan wasan ne matsalar. Mun ga fa Louis van Gaal ya zo Manchester United, abin da ya faru da shi kenan aka kore shi. Mun ga Jose Mourinho, mun ga David Moyes. Rangnick ya zo ya ce United tana buƙatar a mata aiki sosai. Yawa a cikin zuciyar da ya kamata a je a yi aiki saboda an ga an farfaɗo da ƙungiyar an kuma da ita ga matakin da magoya baya suke son ganin ƙungiyar. Ba a yi wannan ba, a haka ake son mai horaswa ya zo ya ƙoƙari. Marcus Rashford yana Manchester United tun Jose Mourinho. Kwarai ku da gaske. Ga mai horas da 'yan wasa ko ga 'yan wasa wanda aka ce fano irin su Anthony Martial a wannan lokaci har yanzu suna nan a tawagar Manchester United. To me suka yi shine abin da zaka tsaya ka duba. Kai ina ta ga Marcus Rashford fitowarsa zuwa yanzu bai sha ƙwallo 200 ba. Kylian Mbappe yana da kusan ƙwallo 400 wanda kusan lokaci ɗaya suka fito. Yayi asarar lokaci ƙarƙashin Ole Gunnar Solskjaer. To su sallame shi ya tafi ya je ƙungiyoyin su irin su Birmingham ɗin nan, su Burnley, su Brighton, shine daidai da shi. Ba dan wasan Manchester United ba ne. Su ɗauki wannan ƙarfin duka su saka shi a cikin togar na ganin yadda za su inganta, ba su ta sukar Erik ten Hag ba da Allah. Haba, Ten Hag ɗin nan abin ya ishe shi haka, sai a rikici.
Saboda babu yadda za a yi kullum su saka mutum ɗaya a gaba su dinga sukansa, sukan yau daban na gobe daban, tashin hankalin yau daban na gobe daban, kuma ga matsalolin nan kowa ya sani ga inda matsalan yake. Kwarai ko da gaske, bari mu jira mu ga Manchester United din yadda lamarin ta zai kasance. Amma dai akwai ɓacin rai a cikin lamarin ka ga da suke sukar ta naɗin nan. Ba ku bashi abin da yake buƙata ba, kuna zagin sa. Ba ku bashi abin da yake buƙata ba, sukar yau daban na gobe daban, matsalan yau daban na gobe daban, amma a haka kuke bukatan waya ba ku sakamako kullun da kullun da kullun. Ai ba zai yi ba. Babu abin da zai sa haka yi. Bari mu jira mu ga yadda lamarin zai kasance. Shin Manchester United za ta farfado ta ba Erik ten Hag abin da yake buƙata, a kuma tallafa masa na ganin ya kai bantansa ya kuma kai ƙungiyar ta Manchester United ga nasara, ko kuwa kai mu tsallake ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United a wannan matakin mu dangana ƙasar Faransa, inda a gasar cin kofin Ligue ta ƙasar Faransa ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG, kamar da na faɗa a farko, ta samu nasarar doki abokiyar karawanta a wasan da suka murza a gasar cin kofin Ligue ta ƙasar Faransa, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Marseille har da ci 2-0. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG ta samu sakamakon da take buƙata a wannan wasa, kuma a halin yanzu tana saman teburin gasar La Liga, wacce tana saman teburin gasar cin kofin Ligue ta ƙasar Faransa. Tazaran maki 12 tsakaninta da ƙungiyar da ke mataki na biyu a teburin gasar cin kofin Ligue ta ƙasar Faransa. Ka ji fa akan irin wannan ne wai ba shoki kira na. To kira ni ce mun me? Sun samu nasara kan kungiyoyi ko kuma sun yi mene? Da Allah da Annabi, da Allah su manta da zancen wannan gasar nasu dai kawai dai ana buga shi ne. Mun muga sun yi a gasar La Liga, gasar zakaru ta nahiyar Turai shine da mu, amma ba wannan ba. A cikin wannan wasa da aka murza, makomar Kylian Mbappe ta kasance abin da aka ƙara samun bayani akai. Saboda ɗan wasan a cikin wannan wasa da suka murza an cire shi, amma in ka kalli fuskansa ka san cewa akwai damuwa. Saboda ransa ya ɓaci ƙarara a fili, ya nuna ransa ya lalace. An fara zuwa matakin da nake tsoro ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG gaskiya. Saboda bayan da za a ce mashahurin ɗan wasan ka wanda yake baka sakamako shine zaka dinga dasa masa baƙin ciki a irin wannan mataki da ake fafutukar neman lashe kofuna. Minti 65 aka cire shi ƙwarai da gaske, amma ya kamata a ce an samu ɗan wasa Kylian Mbappe ne a wannan mataki, sun ba shi abin da yake so, saboda idan har suna so su same shi a matakin da suke buƙata a ƙarshen kakar wasa, ko su yunkurin shawo kansa, ko kuma su yunkurin murna da shi na ƙarshe a tawagar ƙungiyar ta PSG, dole sai an ba shi wannan kwanciyar hankali da abin da yake buƙata kafin ya tallafa ƙungiyar ta kai bantanta a wannan gasa na cin kofin Liga, gasar cin kofin Coupe de France da kuma gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Amma dai da alama lamarin ɗan mai horaswa Luis Enrique gaskiya babu dabara a ciki. Dole ne sai ka ba dan wasan ka mashahuri abin da yake buƙata gaskiya. Bari mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Kai a gasar La Liga ta ƙasar Spaniya, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona mai horar da ita Xavi Hernandez ya ba da hutun kwanaki 2 wa jerin 'yan wasan ƙungiyar bayan rawar da suka taka na ganin cewa sun murza wasa 11 kenan a gasar La Liga ta ƙasar Spaniya ba tare da an doke su ba. A daidai wannan lokaci suna da hutun kwanaki 10 ma gabaki ɗaya kafin su da fagen daga a gasar La Liga ta ƙasar Spaniya, wanda hakan ya nuna maka fa tabbas ƙungiyar ta Barcelona Xavi Hernandez zai ba su hutu. Amma duk da wannan hutu da ya ba su fa ƙwarai da gaske makomarsa tana nan tana ƙasa tana dabo. Duk da cewar ƙungiyar tana buƙatar mai horoson ya zauna, magoya baya suna buƙatar mai horoson ya zauna, shugaban ƙungiyar yana buƙatar mai horoson ya zauna, amma sai dai har yanzu an bayyana cewar hukuncin da Xavi Hernandez ya yanke na ganin cewa ya wato sabu ya bar ƙungiyar ta Barcelona shine abin da yake zama daram damdan akai a daidai wannan lokaci. Xavi Hernandez an bayyana cewa watakila idan magoya ba a wani mataki suka dan sanya matsin lamba kaɗan a kansa, zai iya sauya wannan hukunci da yanke domin ganin cewar ya zauna a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Bari mu jira mu ga daga yanzu zuwa ƙarshen kakar wasa yadda lamarin zai kasance. Raunin ɗan wasa Pedri a Barcelona, an bayyana cewar ɗan wasan har yanzu dai ba a cire shi a fafutukar da ake na ganin ƙungiyar ta samu tikitin wato dangana gasar cin kofin zakaru zagayen kusan da ƙarshe wato semi final ba, inda aka bayyana cewa yana da babban dama na ganin ya murzali da akara da PSG, yana kuma da babban dama taka wasa a gasar cin kofin La Liga karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid wasan hamayya na El Clasico. An bayyana cewa dan wasa Pedri yana mataki na ƙarshe na wato yunkurin da yake na dawowa fagen daga. An bayyana rawar da ɗan wasa wato Pedri yake takawa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona a matsayin cewa ba su tsammanin ma da ya samu wannan rauni zai taka irin rawar da yake taka a fagen atisaye ba. Amma da alama yanzu dan wasan yana gab da dawowa ya zo ci gaba da taka wannan rawa a tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona baki ɗaya. Kazalika ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, kamar da na faɗa, an bayyana cewa ƙungiyar ta shiga nazari dangane da cefanar da ɗan wasa wato ɗan wasa Reece James da kuma Conor Gallagher. Suna lissafin idan har suka cefanar da waɗannan mutane biyu, Na taɓa ba da bayanin cewa za su samu abin da suke buƙata idan aka zo ga matakin wato samun kuɗin shiga, wanda shi na da matuƙar muhimmanci. Shi suke nazarin cewa waɗannan 'yan wasa guda biyu za a samu kaman euro miliyan 100 a kansu. Shi yasa suke nazarin yadda za a yi na ganin sun cefanar da su gabaki ɗaya kuma sun dawo da ribar cikin togar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a cefar 'yan wasan da Mauricio Pochettino yake buƙata a daidai wannan lokaci. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance wa ƙungiyar ta Chelsea daga yanzu zuwa ƙarshen kakar wasa kan Reece James da Conor Gallagher. A daidai wannan lokaci da ka ƙarshen wannan tattaunawa, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake faɗin duniya. A koda yaushe muna godiya da gudunmawa da ka 100%. Sai anjima.